A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allahumma salli salatan muhsanatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samadu ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman shafinmu na Facebook, wato page ɗinmu kenan mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar da muka saba amfani da ita shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairi, masha Allah. Za mu gabatar da wata fa'ida mai girman gaske mai kuma tasiri a irin wannan yanayi da muke ciki a wannan lokaci da abubuwa sukan yi tsananta, musamman ga talakawa waɗanda suke nema a ko da yaushe. So wannan wani jalabi ne da kuma samun buɗi daga Allah subhanahu wata'ala da akan yi. Ana yin alwala, bayan an yi alwala a yi sallah nafila raka'a biyu, bayan an yi sallah nafila raka'a biyu an sallame, sai a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan an kammala sannan sai a ainihin karanta a Fatiha, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, har dai zuwa ƙarshen Fatihar za a karanta ta kafa 70. Bayan an karanta Fatihar kafa 70 sai a karanta suratul waqi'a, iza waqa kenan, za a karanta ta kafa 19, suratul waqi'a kafa 19. Bayan an yi suratul waqi'a kafa 19 sannan sai a karanta ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaqu, ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaqu kafa 1111. Haka za a yi aikin. So bayan an gama sai a samu abin sadaka. Ana yin aikin tsawon kwana 11. Ana yin aikin tsawon kwana 11. Kullum mutum zai yi tsawon kwana 11, amma ana so in so samu ne za a samu turaren alƙalin goma ko a sami sandal amma na ruwa, lokacin da za a aikin sai mutum ya shafa. Lokacin da za a yi aikin sai mutum ya shafa. In kuma ba a samu waɗannan turarukan ba, in aka samu wani turare mai kyau mai ƙamshi to ana iya amfani da shi. Kuma ana yi ana sadaka. Sadakar kuma in so samu a dafa abinci a raba ma almajirai sadaka ko mabukata, ko kuma a ma yanka in kana da hali, ko kina da hali, kaji ne, rago ne da dai sauran abin da ya kamata ana iya yanka a sadaukar da naman. Sannan kuma in mutum na da halin ya kuma haɗa da abincin. Sirri ne mai girman gaske kuma jalabi ne mai matuƙan tasiri. In ma mutum ba shi da halin waɗannan abubuwa na sadaka, ko ƙosai aka samu ko waina ko ƙuli-ƙuli, a riƙa raba ma yara sadaka lokacin da ake aiki, da izinin Allah, in Allah ya so ya kuma yadda, za a samu fatahi da buɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya tabbata mana da alkhairi insha Allahu rabbi. Akwai wasu fa'idoji da za mu ainihin kawo waɗanda suke da matuƙan tasiri a gaba, baya ga waɗannan wanda muke kawowa a baya. In Allah ya da ya ci gaba da kasancewa da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sannan ga azumi ya tunkarowa, akwai abubuwa daban-daban da za mu gudanar daga waɗannan shafuka namu cikin yardar Allah insha Allahu rabbi, na game da tallafi da addu'o'i da dai sauransu da duk za mu ci gaba da bayar ga al'umma. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, Allah ya mana maganin duk abin da ba za mu iya ba, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, Gwani Mai Ismi Foundation.